Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa cikin wannan shiri. Lindsey Graham ya mutu, wanda ya ce ma 'yan America kaman ba ni tare da ku fa, ni har gobe har in mutu ina tare da 'yan Isra'ila. To gashi yanzu ya zo ya mutu. Wannan irin abin da za a tuna da shi kawai shine yaki. Wannan rayuwan shi duka yaki ya ta turawa a yi. Last statement shi da ya yi jiya daga cikin ƙasan Ukraine tukunnan ya zo America ya zo ya mutu, haka story na aka bamu. To amma na pick wani intel na kawo muku shi a gurguje. Na pick wani intel da ya zo sabanin abin da ya faru kenan. Last statement shi da ya faɗi cikin Ukraine, ya ce kamar wai yana push ne don shi yanzu da ya masa ya yi magana da kowa a cikin Senate nan sun amince don shi da ya je America da je zauna da su ne don ya tun gama da Donald Trump. Congress su ba Donald Trump wannan daman na ya doki ya karkare yaƙin nan. Daman me? Daman kuɗi ne da daman takunkumi da ya kama yake son a dora kan Russia. Rayuwar shi duka wannan ne. Wannan ya buɗe baki ya ce ma 'yan Iraq kaman wai a kashe kowa cikin Iraq. Wannan ya buɗe baki ya ce kamar shi bai damu da 'yan America ba, shi ya abin da ya damu da shi ne 'yan Isra'ila. Wannan ya buɗe baki ya ce kamar wai yaƙin da aka je aka yi daga Afghanistan nan ya kamata a hulga nuclear weapon kuma daga Afghanistan. Wannan ya buɗe baki ya ce kamar wai mutanen da suka mutu cikin Japan nan lokacin da America suka hulga wannan nuclear weapon daga Hiroshima da Nagasaki nan daidai ne. Wannan rayuwar shi karkar baki ɗaya babu abu guda ɗaya da da tuna da shi kamar ya yi ma mutanen shi na North Carolina, babu guda ɗaya. Amma shi yaki kurum, yaki dai yaki, a je nan a yaki, a koma nan a yaki, a je nan a yaki. Wannan shi ya ce kamar 'yan Saudiya ya kamata su karu kan Abraham Accords nan, in ba su karu kai ba, wato in ba su amince da Isra'ila a state ko sovereign state ba, to shi dai ya bar 'yan America su kai ma 'yan Isra'ila hari. Wannan shi ya ce kamar an kai ma maka hari ba abin da zai faru. Wannan war criminal ne da kun gan shi, shi war criminal ne. Ma ya faɗi ya mutu, ko kai uban wane ne kati, ko kai uban wane ne ka bar mutane su mutu. Eh, amma tsakanin kai da yanzu Ayatollah Ali Khamenei da kuka push aka kashe shi, ko kuka push aka kai musu hari, yanzu tsakanin waɗanda suka mutu daga Iran da kai wani abu ne? Makoman su aljanna saboda ba su kashe mutane kan banza, amma kai makoman ka shine me? Har mu shiga ciki mu yi magana kan abin da ya kashe shi. Idan farkon ka kenan kan wannan shafi nan, muna maganan geopolitics ne. Kai kuma kai ka danna kan subscribe button, sannan ka danna kan kararrawar nan saboda duk lokacin da zamu aje wani abu kai kuma ka gani ka ci amfanin shi. Sannan muna roƙon ku da ku like, ku share, ku comment, ku tura ya je nisa, ku copy linkin nan ku tura ɗaya bayan ɗaya ku ba sauran 'yan uwayen ku. Idan kana da wani ƙungiya ko wani group da kake ciki, ka copy linkin nan ka sa a ciki. Kuma ka iya ka copy linkin nan ka paste kan WhatsApp status ɗinka, mutane sun taba sun je su ga abin da ke faruwa wurin nan, sai su mu ta kara samun fans wayanda suke son labarai masu inganci. Kuma ni mai gabatar muku da wannan labarai sunana Salman Al-Farisi a bar shi, sunan wannan shafi HNN. Yanzu mu shiga cikin stories nan sosai. Abin da ya kamata ku sani ne, official statement wai ya je Ukraine ne tun 10th of July, watan gana kwana 10 shi na Ukraine. Da yana watan kake kwana 11 cikin Ukraine, ya ziyarci kamfanin da ake yin drones ko factories da ake manufacture drones. Wurin ya je sai ya yi wannan alkawari na ya ce kamar dai zo ya ba da hanya ko dai zai push wannan agenda nan a samo kuɗi daga America a doki a ba 'yan Ukraine, a kuwa ba Donald Trump ya shigo da shi cikin yaƙin Ukraine na ya kawo ƙarshen wannan yaki. Sannan yana komawa gida ne akwai abin da ake kira cardiac arrest. Wannan arrest nan ne ya arrest zuciyarsa, bai tashi ba kuma shikenan ya mutu. Story da aka bamu kenan. Ainihin wannan shine cikakken story da aka bamu, amma wannan yana make many sense, yana make many sense. Intel da nake samu kuma ya kawo sabanin haka. Yana cikin Ukraine ne bomb ya sauka cikin Ukraine, bai taba gani ba, bai taba ji ba, bai taba ganin bomb kusa da shi hakan ba, bai taba jin karan bomb kusa da shi haka ba. Ai shi kowane lokaci yana America ne yake zantukan banza. Shi gaban shi ya tashi, shi high blood pressure shi ya tashi. To wannan ya kawo cardiac arrest nan, a kama a kama a kama ya mutu. Shi ya mutu cikin Kyiv ne. To yanzu abin tambaya shine, me yasa 'yan America za su yi karya? Na farko, ai ba za ku so ku yadda shi wanda ke push wanga yaƙin ga a ce kamar wai karan bombun Ukraine, karan bombun Russia ya kawo ajalin shi ba. Ba za ku yadda ku fari ba. Wannan bad narrative ne, wannan bad picture ne. Kuma idan na mu yi makan gaskiya, me yasa Lindsey Graham dai taso ya bar America ya fly 20 hours ko 21 hours ya shiga cikin Ukraine? Bayan wannan shi ya doki 20 hours kuma da to train ya je drone factory, just drone factory kawai, ya komo ya kuma fly 20 hours ya koma America. Bai da wani amfani, ba ma'ana. Me yasa da ya haka nan? Ehe, akwai Wani lauje a cikin nadi. Ni ban ce kamar maganan ga gaskiya ba ne. To amma intel ga yana make sense, story da aka bayar kuma yana make sense.
Sai Donald Trump ya je post kan social media shi, ya zana cewa kamar wai Lindsey Graham ya mutu, amma wannan abokina ne da ban taba mantawa da shi, wannan babban amini na ne da na yarda da shi sosai sosai. Ya ci gaba da cewa kamar America ya yi rashi, mutane da yawa sun yi rashi. Ne ce mutane da yawa ba su yi rashi kamar yaya? Ai yan Ukraine sun yi rashi, yan Isra'ila kuma sun yi rashi, sannan munafukan America kuma sun yi rashi. Sa'an nan kuna tuni da wannan hoto da kuke gani kan screening kun ga, kuna tuni da lokacin da ake makoki ko ake jana'izan Ayatollah Ali Khamenei, yan Iran suka kawo wasu mutanen da ya kamata su bar duniya. Kuna tuni da wannan, Lindsey Graham na ciki. Ma shi wannan Senator Graham ga ya mutane suka doke shi cikin kasan America. Bari in faɗi muku maganan gaskiya, an ki shi ne, ba a son batun shi. Har jiya maranci, don jiya asusu ba ne ni sun yi break. To amma har jiya maranci flower guda kawai ke aje bakin kofan gidansa. Amma compare shi da wanda su suke cewa kamar ba a son shi, mutane kamar 43 million suka fito wurin jana'izan Ayatollah Ali Khamenei, amma wai yan Iran ba su son shi, amma shi wannan wai garin shi na son shi kenan. Ba Lindsey Graham kawai ya mutu ba. Wannan da kuke gani kan screening kun ga tsohon sarkin Qatar Sheikh Hamad Al Thani, shi kuma ya rasu. Ya soma mulkin shi ta 1995 zuwa 2013, shekarunsa 74 ko ce kamar 74 ya bar duniya. Wannan shi ya transform Qatar, shi ya doko Qatar tun su ba kowa bane, ya kawo su suka zo suka zama wani. Wannan shi ya kawo transformation Qatar, suka zo suka zama global LNG powerhouse nan. Influencing Qatar duka wannan daga region da outside region duka, wannan shi ya gina. Sun ce sakamakon bacin ran da ya iske su ko ya riske su, sun declare kwana 4 na makoki ko na jana'iza. To amma yanzu mutum mu hau kan Strait of Hormuz, saboda America sun zo sun yi karya kamar sun yi sanarwa kamar ba kulle Strait of Hormuz ba, saboda ba 'yan Iran ke control Strait of Hormuz ba da za su yi maganar cewa kamar su sun kulle Strait of Hormuz. Sun ci gaba da cewa kamar wai wata 2 da ya wuce mu 'yan America muke control Strait of Hormuz, kuma mun bar 800 ships, wato ships guda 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 800 sun zo sun wuce kan Strait of Hormuz nan. Sannan kuma bayan wannan, cikin wannan 800 ships nan, miliyan guda guda 400 na mai suka wuce kan Strait of Hormuz nan. Kai, cikin sati ɗaya da ya wuce, jiragen ruwa da suke ɗauke da mai guda guda 140 muka bar suka wuce kan Strait of Hormuz nan cikin satin da ya wuce kawai. Shi muke control Strait of Hormuz nan, ba 'yan Iran bane. Na ci ji ƙarya, santsan ƙarya. To amma maganar da America ke faɗi kenan, me 'yan Iran suka faɗi game da wannan? 'Yan Iran kuma sun zo sun yi magana ta wasitan wannan authority na da suka kafa da yake control Strait of Hormuz nan, sunan shi Persian Gulf Strait Authority. Statement suke kan screen kun ga, sun ce kamar a taƙaice sun kulle Strait of Hormuz nan, kuma wasu buɗe Strait of Hormuz nan ba har yanzu. Babu mahalukin da ya isa zai wuce kan Strait of Hormuz nan shi in su sun ba da dama, kuma sun ba da dama in shi an samu zaman lafiya kan Strait of Hormuz nan. Kuma an samu zaman lafiya shi in America sun daina ababen da suke yi kan Strait of Hormuz nan, don shi mutane duka su samu hankuri, wanda suke da jirage duka su samu hankuri, da sannu sun kawo zaman lafiya kan Persian Gulf nan. Kuma suka kawo zaman lafiya, sun ba da permit mutane su fara wucewa ko jiragen ruwa su fara wucewa. Jiya shi aka tambayi Donald Trump cikin interview, shi aka tambaye shi cewa kamar yanzu ga maganar da 'yan Iran ke faɗi, sannan kuma ga maganar da 'yan America ke faɗi, kuma maganganun duka ya ci karo da juna. Wani abu ne matsayin mu yanzu aka America kan Strait of Hormuz? Muke control Strait of Hormuz, muna kan Strait of Hormuz, an buɗe ko an kulle? Wani abu ke kan Strait of Hormuz yanzu hakan ga, don mun rasa wa ke faɗi gaskiya. Shi Trump ya ce kamar ni ban so yin wannan magana ba, saboda yau maganar mutum guda kawai ya kamata mu yi, shine Lindsey Graham, shi maganar shi kawai ya kamata mu yi. Amma dai ɗaki tambaya kan batun Strait of Hormuz nan ne, mun buɗe Strait of Hormuz, dama ba kulle Strait of Hormuz ba, ba su ke control Strait of Hormuz ba, mu ke control Strait of Hormuz. Mun zo mu yi magana, muka dace kan ba su yin nuclear weapon, ba su yin kaza, ba su yin kaza, ba su yin kaza, suka dace da ababen da muke buƙata da yawa. Gaba da shi muka ga kuma sun yi amfani da drone sun je sun tarwasa wani jirgi. Na ce kai makaryaci ne. Mai CENTCOM suka yi game da wannan? Shi gaba da suka fara kai ma 'yan Iran hari jiya da dare kenan fa nake faɗi muku magana gaba wasa ba ne na jiya da dare nan, ba dama ma ne sam. Shi suka fara kai ma 'yan Iran hari, sun kai hari daga Sirik, sun kai hari daga Qeshm Island, sun kai hari daga Bandar Abbas, amma inda suka fara ma kai hari ne shine Bandar Abbas nan. Amma na san yanzu a daidai lokacin ga kuna tambayan kanku, to Strait of Hormuz sun ga da ake tafa danga tattauna wanda 'yan Iran suka je suka yi da 'yan Oman nan ya kasance? Eh, an tattauna kan paragraph 5 nan ko clause 5 nan na 14 point plan nan da za ka ƙarshen yaƙin nan ko na memorandum of understanding nan, an tattauna. To amma 'yan Iran ba su faɗi komai ba a kai, ba su ba mu details ba, sannan kuma 'yan Oman ba su ba mu details ba, amma ko wanda suka ba mu details ciki sosai. 'Yan Iran sun ce kamar daidai ne, ya tafi daidai. 'Yan Oman kuma sun ce kamar ya tafi daidai. Reuters ne suka kawo wanda ya ci karo da ainihin abin da mu duka muke expect kamar ya faru, saboda Reuters sun report cewa kamar wai 'yan Oman sun propose, sun nemi 'yan Iran su Ci gaba da gudanar da lamarin su, sai 'yan Oman kuma su ci gaba da gudanar da lamarin su kan Strait of Hormuz nan. To amma me yasa aka kafa wannan authority nan? Wannan authority na hannun su na ciki, hannun su 'yan Oman na ciki. Kun ga ya ci karo da wannan authority nan kenan. Idan authority nan yi magana, ya yi magana masu duka ne, saboda lokacin da ake yaƙin nan suka sa wannan authority nan, aka kai gidan majalisa, aka ja ka sa hannu kan takarda. To shi ni wannan report ga na Reuters ga ba zai in yarda da wannan report Reuters ba. Kuma ko da haka nan ne, 'yan Iran suka kiya, suka ce kamar tun da haka nan ne, tun da yanzu ya zo ya kai hakan ga Strait of Hormuz nan dungun ma mu da mu manage, ba abin da wani zai yi, saboda ana yaki ne and everything is fair in love and war. Sannan wannan da kuke gani kan screen kun ga ba ga kamar hayaki na tashi ko ina ba? Eh, kan Qeshm Island kenan. Harin da 'yan America suka kai ma 'yan Iran kenan. Sun yi amfani da missiles kamar guda guda 10 zuwa 11. Sai 'yan Iran kuma suka mai da martani, kuma sun fara attack Kuwait ne, sun fara kai ma Kuwait hari ne. Har kakakin sojojin Kuwait ya fito yi magana, Abdul Aziz Al-Utaibi ya fito yi magana, yake cewa kamar wai sun kai hari daga border towns su guda guda uku, border center, sannan kuma sun hit oil platform. Wannan harin da 'yan Iran suka kai ma mutanen Kuwait ga abin ya shige su ne sosai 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 sosai. To amma abin da ya kamata mu lura ne, 'yan Iran suna kai hari ne ta inda aka kawo musu hari. Don shi idan kuka yadda kuka ba da dama aka yi amfani da airport ku aka kai ma 'yan Iran hari, airport ku 'yan Iran da su attack. Kai amfani da border centers ku, border centers ku 'yan Iran da su attack. Idan aka yi amfani da oil platform ku, oil platform ku 'yan Iran da su attack. Haka abin ike. Kuma harin da 'yan Iran suka kai daga Kuwait nan, abin ya yi muni to the extent har sojojin America guda guda uku sun rasa rayukan, sannan da yawa da yawa sun ji ciwo. Wannan ya husata America sosai, har suka ce kamar suka zo suka yi sanarwa kamar da su kuma koma su kai hari kuma, saboda wannan hari da suka kai da farko bai musu ba. Su ma sun kai hari da yawa wurare daban-daban ne fa. Sannan ba Kuwait kawai ba fa, ku ji wuraren da 'yan Iran suka kai hari. Sun kai hari daga Bahrain, sun kai hari daga Jordan, sun kai hari daga Qatar. Sun ruguza inda America ke tara drones, sun ruguza inda America ke tara kayan yaki, sannan kuma sun ruguza wani wurare daban-daban da suke da amfani sosai daga cikin kasan Bahrain, Qatar da Jordan. Cikin Kuwait kuma akwai wani base UN da ake tara kayan yaki wurin nan, sun tara UAV da HIMARS missiles nan dewa wurin nan. Yanzu haka wurin na ci da wuta saboda 'yan Iran sun ruguza wannan wurin nan kuma. Kuma wannan ba ni ke faɗi ba, satellite images ma ya tabbatar, waɗanda suke da access shi, wato wanga manya-manyan gidajen jaridun ga su suka report muna yi. Kuma wannan hare-hare ba wani zai ci kamar ya taba zuciyar America ba. Yanzu haka ya razana America, ya ba su yin fushi, suna su yi wani abin da da a san cewa kamar suna na har gobe. Don saboda shi ba su kai hari inda ya kamata su kai hari ba, sun kai hari a cikin kasan Iran da kanshi, sun kai hari cikin kanin Iran da wurin ana kiran wurin nan Khondab. Kuma hatta Fars News ma sun report cewa kamar eh, gaskiya ne, saboda an samu report cewa kamar wannan wurin na explosions ya tashi wurin. Wayan ga dukkanin nake maganar sun ga akwai videos su na tura kan platform mu na WhatsApp tun asuba, wayanda suke kai sun gani. To amma wannan da kuke ganin ga shi Kurdistan suka report cewa kamar, wanda ba na yarda da report ga ba ne, suka report cewa kamar wai missile America ya samu airport Iran. Ban tabbatar ba, ban samu tabbacin shi ba, amma ban yarda ba tukunna. Sannan UKMTO sun report cewa kamar ana cikin wannan duka akwai wani jirgin ruwa da bai jin magana, sunan shi MV GFS Galaxy. Ya yi kin ji ya zo yana wucewa kan Strait of Hormuz nan, alhalin ba ba shi hanya ya zo ya wuce ba. Kuma 'yan Iran yanzu hakan ga sun kai masa hari, kuma wuta ya break kan wannan jirgin ruwan nan, yana konewa balbal balbal, in ji UKMTO. Shi wani report kuma ya fito, idan report nan ya zo dire, to shi dai 'yan America sun yi su kara 'yan Iraq cikin yaƙin nan, saboda abin nan da ya taba zuciyar sosai shine harin da aka kai cikin Kuwait nan, saboda ya bata HIMARS su, ya bata drone hangars su, ya bata baba dewa. To wannan harin nan yanzu haka sun samu report cewa kamar ba 'yan Iran suka kai wannan harin nan ba, 'yan Iraq suka kai wannan harin nan, amma 'yan Iran suka kai wannan hari ta wasitan Iraq. Kuma tsananin zafin da abin ya yi da yanda cikin mutane ke konin su, yanda barazana ya kama mutane sosai daga cikin Jordan, sun close airspace su ne, sun bar airport su ya daina aiki for a while, har yanzu ba buɗe ba tukunna. Sannan wannan kuma da kuke gani kan screening kun ga Fifth Fleet in America kenan daga cikin kasan Bahrain, shi ma gashi na yana konewa, ya kama da wuta bal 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 bal. Na aski ya kai gaban goshi. Muna nan ga muka samu labarin cewa kamar ƙasashen Larabawa ba su yadda a post komi ko yanzu ya kai Interior Ministry su da kansu ke post kan handles, don ya zama dole su post. Sun zo sun post cewa kamar dukkanin inda kake duka nemi wuri ka ɓoye. Yanzu hakan ga Interior Ministry sun tabbatar da cewa kamar missiles ya sauka cikin base America, ba wasa ba, mai explosions daban-daban daban kuma da yawa kuma cikin base America da ke cikin kasan Bahrain. 'Yan Iran ba su yi kasa a gwiwa ba, a shi suka kuma zo suka soma sabo. Kuma wannan da kuke gani kan screening kun ga Second barrage of missiles kenan da 'yan Iran suka tura daga Kuwait da Bahrain. Zuwa jin mun samu labari cewa kuma ba kunna ana tarwasawa. Ana shi report ya fara zuwa muna daga Jordan, fuel depot na America 'yan Iran sun tarwasa, sannan kuma storage facility da ke Prince Hassan Air Base shi kuma 'yan Iran sun tarwasa. Yanzu hakan ga yana kan fire, yana kan wuta tun asuba. Nan daga base America da ke Bahrain nan akwai wurin da ake kira Helicopter Overhaul Center. Wurin nan ana gyare-gyaren helicopter ne, wani fukafukin shi, wani mai da saki, don shi wurin nan kamar hangar ne da ake tara P-8 planes. Wurin 'yan Iran sun tarwasa wannan wurin nan. An ce da suka tarwasa kamar jiragen kunce helicopters na wurin, ba san adadin shi ba. IRGC sun ce kamar wannan hari harin gado suka kai wanga duka ba suna kaiwa ba ne just for fun, ba suna kaiwa saboda su nuna America sun yi su kai hari ba, suna mai da martani ne cikin dare abin da America zo suka yi musu, su ma su yi suka yi ramawa. Amma ina son ku sani America na cikin wani mawuyacin hali sosai, saboda a daidai wannan lokaci ba su buƙatar news ga da dan faɗi muku ga. Sai CNN suka zo suka report cewa kamar ai America sun kasa yin kayan hari da suka yi amfani da shi lokacin yaƙin su da 'yan Iran na lokacin da ya zafi sosai ne, har yanzu ba su yi ma sun mai da wannan gulbin nan ba. Sun ce THAAD missiles nan, sun ce Patriot missiles nan, sun ce Tomahawks. Kuma masana, wato expert kenan, sun ce kamar in ma an iya a maye ma wannan, shi ya doke su shawon shekara 2 zuwa 5 tukuna a iya a maye da wannan ma a kamanta ma kenan. Sannan akwai wani gidan jaridan Iran da ake kiransu Hamshari, suna da alaka da ofisin mayor Tehran sosai, don shi suna samun sources and information su mostly accurate ne. Su suka zo suka post wannan, sun ce kamar wai waɗanda suka fi daukakawa kenan in da su kai hari. Don shi ku kalli waɗanda suka kawo sunannakin su ko suka kawo hotunan su, don sun publish kan newspaper su ne. Ga Netanyahu ciki, ga Donald Trump ciki, ga Marco Rubio ciki, ga Katz ciki, ga Hegseth ciki, ga Marco Rubio ciki, sannan ga su Giorgia Meloni, ga Sar ciki, ga Merz, ga Macron, ga Keir Starmer, ga sunan dai zube ciki. 'Yan Isra'ila sun faki 'yan jaridan da suke cikin Gaza City suke ba da report nan, sun tattara wani wuri guda sai suka kai musu hari. Ba report cewa kamar ga ɗan jarida kaza ko ɗan jarida kaza ya mutu ba, to amma an report ya nuna cewa kamar da yawan sun samu rauni sosai sosai sosai. Sun kai musu hari, na kama kuma video nan cikin WhatsApp group mun nan. Sun kai musu hari daga wani wuri da cikin Gaza da ake kira wurin nan Al Sabra, cikin Gaza City kenan. A nan dan kawo ƙarshen shiri na. Idan kun ji daɗin wannan shiri, ku like, ku share, ku subscribe, ku yi dukkanin abin da ya kamata ku yi saboda ya je nisa sauran waye su ma su gani su ci amfanin shi. Nan kada ku manta da kun comment, kun like, kun share, kun tura ku ba sauran waye saboda su ma su zo su ci amfanin shi. Kuma ni mai gabatar muku da wannan labarai, suna na Salman Al-Farisi, bashi sunan wannan shafi HNN. Ma salam.